Newspaper headlines kenan, wato kanun labarun da suka mamaye jaridu na ƙasa. Ina nan tare da abokanan aiki na Jama Muhammad Ibrahim da kuma Malam Fari ya sake dawowa cikin gida, da mu da shi zamu yi newspaper review. A yau dai akwai abun da ya zama na interest dai ta ɓangaren wurinmu dai gaskiya, da yadda yake cin, in zan ce yana ci muna tuwo a ƙwarya ne, ko dai yana da matukan damuwa sosai da ya kamata mu duba. Ina gama I dedicate this whole segment to that issue. In mun yama mu buɗe phone lines ma masu kallo su kira, amma dai kamar mu buɗe phone lines mun bubbuga mu gani. A to, masu ɗaukar nauyin kawo muna shi wannan segment na newspaper headlines su ne Jamila Homes. Jamila Homes suna da kayan kwalliyan ɗaki masu sha'awa da ban da royal, wadan royal ya ke cewa cikin Hausa, Malam Fari, yau bari ni tambaye ka.
Gargajiya.
Royal.
Royal.
Royal, gargajiya.
Gargajiya.
Masarauta, a'a.
Ni dai na gaya.
Gargajiya ne kamar culture kenan.
Culture ne gargajiya mana, traditional culture.
Tradition.
Royal. Eh, da be.
Bincike, bincike.
Isa yau Jamila Homes kenan, kana son kayan ɗaki na kamar da in aka shigo hallin ka ko ofisin ka, ka look regal, ka look royal, shi ka je Jamila Homes kenan. Suna nan daga nan Westland Boulevard Avenue kenan, West Legon aka fi sani wurin Kisima. In ka je wurin zaka samu Jamila.
Ni kika seta.
Ayo, ni da kai ne. Jamila Homes kenan zaka same su, suna kusa da Amelcom. Suna da England's finest craftsmanship da kayan Italy haka, Versace Royal Set da in absolute wato elegance kenan. Duka waina suna da Victorian dining set. In ka ji kuma Victorian dai, ka san kamar England ya fito. Versace kuma ka san kamar Italy ya fito. Yasa in kana neman kayan European dining set, bed set da kujerun cikin ɗaki, shi ka je Jamila Homes kenan. Za ka iya zuwa yanan gizon su ka duba hoton din kayan da suke da shi akan www.jamilahome.com, ko kuma ka kira su akan 0302 437 228, da ko kuma ka je WhatsApp. In kai musu WhatsApp message, abin da kake so duka za su iya turo maka a hotunan da abubuwan da suke da shi kan 0205 555 525. Kamar yadda na ce, suna daga nan 13 Boulevard Avenue kenan, daga Kisima, West Legon, wurin zaka samu Jamila Homes. To gentlemen, bari ce gentlemen cikin gida, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya zaman gari? Hakurin zaman gari?
Sai mu ce Mam mam mam.
Ai maka haircut na ya affect ka ko dai mai Malam Fari dai ba gashi kan shi, yasa haircut
In one way or the other ya shafe.
Ya shafe ka ko dai ya shafe ka?
In one way or the other ya shafe ka.
Malam Fari, kamar ya shafi Malam Fari da safin ga. Haircut na sakura.
Ya shafe mu in one way.
Tun ce ba gashi kaina. Kuma kina.
Bari mu duba dai kanun labaran nan dai da wanda suke kan jaridu, she mu zo mu akwai wanda na ce issue da yake is very dear to our hearts, ya kamata mu duba. Ina ko na shiga?
Yau Ta yi hyper ba gan ba.
Gaba dai ba gashi kaina.
A ta yi hyper yau ba zai.
Kan manyan mutane ne. Eh.
Ya hankuri.
Kwame Nkrumah.
Kide bari mu continue.
Kai mai albarka.
Kwame Nkrumah. Bari mu duba labaran jaridu. Jama'a, da wanne za mu soma? Daily Graphic?
Fara da truth and accuracy every day, kamar kana muka saba. Daily Graphic kenan yau Thursday, February 16, 2023, where GES releases SHS placement. Kamar kan da muka sani, yan BECE sun zana exam sun su ya fito, kuma yanzu suna neman schools sa placement inda za ku duba ko yaran ku schools da suka samu. Yasa yanzu ya fi ku je ku duba wai placement nan dai ya fito, where the Ghana Education Service has released the placement for candidates of the 2022 Basic Education Certificate Examination, BECE, into senior high schools and technical vocational education and training, TVET kenan, under the Computerized School Selection and Placement System, CSSPS. Yasa wanda dai ya san da ya zana BECE kuma ya apply wasu schools da a ji a duba a gan ko dai an samu first choice ko second choice. Mun san recently kuma the Fourth Estate, Manasseh Azure, sun yi wani investigation into wanga placement scandal da ke wurin da sauransu, corruption da ke wurin. Har yanzu dai suna cikin Wannan mataki har Ministry of Education kuma su ma wai suna duban cikin wannan issue ne sa wanda dai da yan shi zana BECE ya je duba wai GES su release placement schools na isa. Allah ba kowa sa da rabo da choice of schools da mutane suka yi na. Sannan kuma wai purported enskinment of Bawku Naba illegal, ji government through Ministry of Information kenan suka kawo wannan. Mun ji jiya ko sakaran jiya Bawku wani an ja da wani sarauta kuma wai Bawku Naba, sabon Bawku Naba isa shi ma ya zama magana. Government wai bai recognize wannan sabon Bawku Naba da aka kawo. Mun shiga dai cikin issues na mu duba ya za kare wannan issues. So far the government wai ba su recognize, amma da question wasu ke tambaya, me yasa government ya zama halaka zama kai wannan? Don ya fi da security apparatus su duba su iya su avert wannan even before ma aya, maybe it was done on their blind side nan da abubuwa, but we saw the pictures and abubuwa.
Oh,
intelligence could have picked wannan ya gane kamar tun da wuri. Yasa we will look into that. Sannan kuma we develop means to maximize natural resource benefits. Sam Okudzeto kenan, shi ma yana advocate. Kanun labaran da an same shi kan page 16 na Daily Graphic. Bill to protect consumer rights in the offing, caretaker trade minister assures public. Caretaker trade minister Musa shine KT Hammond yana gwada wani bilin da ake so a kai parliament kenan saboda mutanen da customers da ke sai kaya wurin ko wani shop ko wani industry dai duka dai za a kawo wani bilin da zai da customer is always right, but wannan kuma bilin na ga ya take care of a lot of things. Sannan kuma wai yana ga duka kenan. Constituency Watch, buy your Daily Graphic tomorrow as we profile Walewale. Isa gobe kuma su ma Constituency Watch na Daily Graphic sun duba Walewale constituency na. GES kuma dai wai sun release placement su. Isa kokarta wanda suka zana BECE dai kasan action ya fara kenan. Allah ba sa da rabo ko ya samu school da yake so.
Okay, so za mu je mu duba the Ghanaian Times kenan. Ghanaian Times, most authoritative newspaper. Bari su ma inda jami'a ya ajiye wurin batun consumer protection law na where government to push passage of consumer protection law soon, according to caretaker minister kenan da ya ce KT Hammond ya yi wannan zance. Kamar yadda jami'a ce ana cewa wai the customer is always right, so ya kamata a kokarta a pass wannan law nan. Sannan a batun placement in GES kuma an place under CSS PS kenan, 3,778 students aka place su. Sannan ga wani cece kuce tsakanin CDD da Attorney General suna fama, wai read the law well. A CDD sun yi wasu zantuka da ya shafi shi attorney ya magana, ya ce su CDD su je su karanta wato a dokan Ghana sosai, su ma suna da say a cikin dokan Ghana. Sannan lastly kan Ghanaian Times, enskinment of Bawku Naba illegal, in ji government kenan. An yi wani release, yes, jiya aka yi wannan naɗa sarautar nan, alhalin akwai wani kan sarauta aka je aka naɗa sabo daga Nalerigu kenan, wurin palace Nayiri. Shi yasa gwamnati wai ba su recognize shi sabon sarkin da aka naɗa shi ba. Already akwai wasu unease da ke faruwa daga a Bawku, gashi wanga kuma zance ya zo ya taso, tankan bala'in zai sake tashiwa kenan. Allah da ya kiyaye. A release na mun zo mu read muku release na insha Allah, amma dai muna duduba su a kanun labaran jaridun, mun zo mu duba wannan. Jama, wani za mu duba next ko dai?
Mu duba Daily Guide. Na Daily Guide wai Ghana's favorite newspaper kenan, Daily Guide, inda muka ganka wai presidential jet is back. Mun san wani kwanacin baya presidential jet shi dai muka gani kan front page na Daily Guide kenan. An kai wannan daga no France aka je, wai an je a gyara. Yanzu aka an gyara an kare, yana mini an kawo gari. Yasa yanzu aka tinna yasa one time mun ji dai an je a gyara daga France. Yasa yanzu an gyara an kare, an yi retooling da wasu abubuwa, maybe furniture da abubuwan da ke cikin duka. Kasu kin san presidential jet da ya fi state of the art. Ba mu san dai an sa wasu abubuwa kuma cikin badin da zai bar president ya samu wani comfort. Yasa presidential jet na the way is back, kuma president ya use je Germany, Munich kenan, for wani security conference kenan. Sannan kuma when read the law well, you are wrong, AG tells CDD kenan. Shi ma kanun labarai an same shi kan page 3 na Daily Guide. Ejura victim gets 1.28 million Ghana cedis.
Sannan kuma wani story kuma ne an same shi a page 6 na batun wani mutumin Ejura da aka ce an bashi 1.2 million.
Wani Ejura shooting victim nan ne aka ba su.
Maybe, okay.
Wai an raba ma mutane kuɗin.
Mr. Awal Misbahu kenan ko?
Kowane ɗayan
Na, wow.
Sai kowanne ɗayan su samu.
That's I don't know what the
No, an raba musu wannan one point nan ne.
No, Each person got 1 point.
No.
That amount. I read this.
No. I also read it in the papers that wayan raba musu ne.
Oh, okay. We will look into it. So it's a Bawku Nko chief rejected.
Ya, bro.
Page 6 kenan. Halwa yau dai batun Bawku, mun san sabon magana ya tashi kuma batun sarautan da kuma aka nada na Bawku Naba. Shi jiya aka yi, government kuma ya fi ce bai recognize wannan sabon sarkin da aka nada na Bawku Naba. Isa wannan kuma mun duba kanun labarai na page 6 na Daily Guide kenan. Sannan kuma mu duba NDC strips Haruna and stripping of all the committee wangan da yake cikin da an cire shi cikin. I don't know how true or how wanga yake ciki, amma dai na ji wasu MPs ma na NPP, majority MPs, suna mai fada me yasa aka cire shi cikin wannan committees guda guda ma seven. It means there's a lot to wannan story nan da maybe what we see. Yasa kanun labaran da yana so cikakken labari ya same shi kan page 6 na Daily Guide kenan, inda aka ce Haruna Iddrisu, former minority leader, an cire shi cikin wasu committee.
Ga yau an jima za a samu ƙarin labari a page 2 da page 3 na The Chronicle, inda wai crunch meeting at Jubilee House over crisis, over Bawku crisis, police put on notice to arrest anyone who holds himself out as Bawku Naba. Sannan batun Consumer Protection Bill nan kuma to be laid before Parliament. Sannan kuma school placement nan da aka yi ba, bari mu duba wannan shi release da aka bayar batun na Bawku Naba jiya, abin da ya faru from the Ministry of Information, wannan statement da aka bayar wai statement: the government concerning the purported enskinment of a new Bawku Naba as illegal and a threat to national security. Government further reiterates that Naba Asigri Aburago Azoka II is the Bawku Naba, duly gazetted and a member of the National and Upper East Regional House of Chiefs. The security agencies have therefore been directed to arrest and prosecute any other person who holds himself out as Bawku Naba. Further, any developments that have the potential to undermine the peace of Bawku will also be dealt with swiftly and in accordance with the law. Signed, Kojo Oppong Nkrumah, MP and Minister of Information. Maganan Bawku gadi.
Ai zai bani.
Malafari. Maganan Bawku. Bari ko mu kare da maganan Bawku ko kuma mu fara da maganan Bawku.
No, bari Mu duba wadda da muka kare shi mu wrap up kan da shi na.
Other newspapers da zamu duba.
No.
Next, okay, I think after the Daily Guide, Crusade, Chronicles, then let's look at the Daily Dispatch kenan, Down Memory Lane. An analyst of the 2020, 2012 presidential, an analysis of the 2020, 2020, 2012 presidential elections, the Daily Dispatch kenan. Sannan NDC slot for Sekyere Afram Plains seat, Duffuor Jr. to contest.
This plot for Akufo-Addo's men in 2025 out. The Mahama's aide reveals heavier than a coup. Sa kanun labaran da an same shi cikin da Anchor kenan. Wai fire guard structures at Old Fadama. Dr. Apaak orders bare teeth at Minister of Education kenan, na ga with regards to batun day placement issue scandal in health center. Duka da an sami cikakken labaran kan da Anchor kenan, wai revealing the truth kenan nam. Sannan kuma mu duba the Business Analyst, where we will review Ghana's rating if it can handle local currency debt, Fitch kenan. Sannan kuma inflation falls slightly to 53.6%, cost of credit still high. Wai yanzu haka da inflation na ya zo kasa kadan, wai yana 53.6% kenan. Sannan na ganin za mu dasa ya kan headlines nan, she mu duba dai labaran da yanda yake namu.
Akufo-Addo reconstitute National Hajj Board, Hajj Secretariat.
Oh, okay.
So the president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, MP for Offinso South, Alhaji Ben Abdallah Banda, as the chairman, and deputy majority chief whip and Tolon MP Habib Idrisu as a member. The rest of the members are Hajia Safia Muhammad, Chief Sadiq Jimala the third, Sheikh Amin Bunsu, Alhaji Inusa Amadau, Usmanu Yunusa, Muhammad Ibrahim, Executive Secretary of the Hajj Board Secretariat, with Ibrahim Ajay as a member of the Secretariat, as well as Ahmed Abu and Ahmed Tijani. So manya dai da suke jagorantar Hajj Board kenan an yi sakiya.
Abdallah Banda, I should know the coordinator, na Zongo.
Coordinator Zongo,
Yes.
Oh, okay.
Yeah, so
I don't know if you combine both positions
I got some Hajj day, I yearly event ne, so probably.
So which means the tsohon chairman shi yanzu
ICK kenan, an cire shi
ICK
an cire shi kenan.
kenan.
All right, this this is a very important story because of bai jimawa mun san an yi azumi Kuma da an yi azumi an kare no za a fara
is a very Kuma wanga is very young.
Shirin hajji.
Ba haka ma mutane ma wanda za su biya ma na ga sun fara biya ko dai sun wanga ma sun biya sun kare na.
batun hajji. Yeah, wasu Mu ba mutane su understand this time around, chairman Hajj Board Alhaji Ben Abdallah No.
And
Yeah, that, I think that is it.
Zongo
That is it. The new board will have former MP for Offinso South. The news yau for mu musulmai.
It's good.
Mu dai kullum muna son smooth sailing muke so wani lokacin hajji ya kai komai ya je smooth ba tare da wani matsaloli ba. Ba yanzu a zo ana ta fama airport, ana gajiya, aka kai wurin a gaji, in za a dawo kuma a gaji. Over the years mun ga wayannan gajiya gajiya har ka ga tsofaffin mutane su je suna dawowa da ciwo. But hopefully revamping ga ya bari mu ga komi ya tafi daidai yanda ya kamata, dan gaskiya is a matter of interest for mu musulmai.
Don ICK mutane da yawa sun ce ya gaji.
Ya bai jin daɗin jikin shi according to Ayo.
Ko ni na taba gayawa.
A Ibrahim Ejenga na gane shi.
Ka san Ibrahim Eje, ai,
Na ga yana presidency sannan.
Right order.
Yasa it's good. But kuma he is very active. Muna gan shi Zongo ministry abin da yake yasa.
Extremely active.
Let's see what he is also capable of doing now.
And by the virtue of his position as a Zongo coordinator, Zongo Development I think he understands what the ins and outs of abubuwan da ke dangane da mutanen zango.
Coordinator. Secretariat.
Zangon shi ne musulunci.
Haka nan ne.
So one story kuma da nake son duba shi story news portals nan sun ce the money was given to each of them.
No, an raba musu ne.
But then yau nan na sama the clarification came kama an raba musu.
Sam nan ne 1.8.
And the highest The one who got the highest amount got, I think, 600 and Sama da 600, kusan 700 thousand Ghana cedis.
1.8. Is this not seven? seven,
First billion, 7 billion old Ghana cedis.
The guy who lost Yeah, one day ya lose kafan shi, aka yanka kafan shi.
kafan
You see, ketan yan tsaro nan kenan. Kaga an yi mai ankari 600 and A doke 700,000 cedis, me dai maka?
Haba.
7 billion old Ghana cedis.
Me dai maka? Me dai maka? Mai wa wani abu kake yi cikin life ka an fiti kafan Me dai maka yau Ghana?
Maybe you are the breadwinner ma.
Din gaba ba su manage shi da kyau ba, kowa ya ce maybe ya ci cikin wani abu haka ya kawo damuwa.
Some got as low as
Isn't times raba wannan yana cikin times.
You see, Yan tsaron nan ne a duba a maganci wannan matsalan suna na crowd control ina haka ya tashi yadda suke yi.
Gashi bari in duba yadda aka rarraba musu. Wai Nazif Nuhu, shi 38, ya receive 192 425 Ghana cedis. Sannan Louis Ayikpa 22, shi ya samu 37,593. Sannan Awal Musbahu shi ya samu a 17, ina ga wanda aka yanke kafan shi kenan, shi ya samu 700 and 678.519 Ghana cedis. Bai kai ma 700 ma da muke tama ba.
So an yi ma mutane keta.
Shi wannan ma kaman shi ne wanda ke tafiya, kaman ya fita gida aka aike shi.
Bindiga ya same shi.
Aka stray bullet ya zo ya same shi, ya bata kafan shi. Yasa 'yan tsaron ne ya kamaci a duba musu magana. In kai ka bar iyalinka gida, ka kai mai dan wani keta, aka yi magana, then an zamna da abin da aka yi dina ba su a ba wanda shi aka mai keta fiye ga kowa ma.
Shi su wanda suka yi wani aiki, me aka yi musu?
Ah, ba wannan ba ga.
Wannan an set committee kawai su kuma recommendation na masu da ba
Interdicting su ko interdict ne.
Interdicting ne.
Interdict.
In an yi wannan an kare, kin ga zuwa can shi magana na Islamic Senior High School.
Har yau.
Har wa yau Har wa yau ma kuma ana mota na yana buge
Har yau. Wai wannan ba yi speed ramp nan ba har gobe.
Har wa yau.
Yara za su yi magana kuma a ce gari da wa.
Yan tsaro na ya yi kamar suna cin kare ba babbaka ne, ba wanda dai yi maganan su. Domin ai dama an ka samu matsala wurin su da aka ti. To sun su suka yi shi
Wa zai hukunta su?
Who watches Watchman.
The watchman. Ayo.
Maganan kenan. Well, mu shiga maganan Bawku.
A to. Bawku dai.
Maganan Bawku Kuma mu tashi jiya. Ni da na gani da farko da na ga news nan ba. Na tama ko an zo an yi resolution ne batun an samu haɗin kai yadda za a yi zauna lafiya.
Haɗin kai.
A'a, ai ban da na gana ana gana mutane na jubilate.
Ai in Bawku suka samu haɗin kai, ya zama breaking news kan BBC.
Shan Ai saya ba Malam Fari, kaga story nan na ga mutane na jubilate.
Which will be welcoming news ko.
Ana jubilate.
Salma, na ce in suka sa ranar da su samu haɗin kai.
Maganar Jaido muke dariya da shi da safen ga.
Ranar da su samu haɗin kai, ina su ma dai zama breaking news ne ba kan BBC kawai.
CNN, Al Jazeera, DW.
Manyan-manyan gidajen jarida da
Don na ga mutane na jubilate kan, ana jubilate kan streets in Bawku. Shi na ce, "Ah, what is going on?" Shi na ce bari dai in sa hankali in ji abun da ake cewa wai over the enskinment of another sabo.
Nan no muke zama muka kuka yi magana batun clash between them and the military da suke kira kama a ban military su fita a What did I say?
Eh, a kori military. Ai ka ce politicians na da interest cikin sarakai nan na To gashi nan shi ya happen yanzu ga kuwa muka ganin nan.
I said something is about to happen. So see, ni Yadda dan saba dan yi maganan Bawkun ga duka, ina magana ina yin shi ne, ba wanda zai kawo maka zaman lafiya sai dai kai da kanka ka ce kana son zaman lafiya.
Oh, it's bad.
Zaman lafiyan nan ba sihiri ba ne, ko ba haka ba? In kai kana son zaman lafiya, ka samu zaman lafiya. Na doki na Dagbon na yi misali.
Example da shi.
Da su suka ce lokaci ya kai suna son zaman lafiya sabida su samu ci gaba, su samu development. Mun gan yadda gwamnati da sara sun kai aka samu zaman lafiya. Kuma da suka samu zaman lafiyan, mun ga yadda Development yake zuwa northern part of Ghana, especially the Tamale Yendi enclaves.
Development.
We've all seen Yendi for a very long time. Ko ya sunan shi?
Dagbonde.
Asphalt ma ba su
Asphalt ba su da shi, but this time around kaje an kwaba asphalt garin duka. Ana musu this astroturf din da ake yi da aka yi muna wannan wani nan ga daga Madina, an musu wani wurin. To ba ci gaban kenan ba? Ci gaban kenan. One agenda 111 sun samu shan su.
Suna
Ci gaban kenan. To yau wa dai je ya da 111 Bawku?
A kashe agenda 111, banks, commercial banks sun close.
A bank ma dai she mu ce kuɗi yake sawa.
Ai zan fara, kai dai zan fara koko.
Ciwon ku ciwon yanzu haka suna zamne.
Shi nake,
suna zamne da ciwon suna ba Ana ciwo ba hospital.
Hospitals babu. To by last week muka yi magana wai masu Wai masu ciki kamar 12 sun mutu saboda ba su samu healthcare services ba suka
These are basics.
mata, ciki,
mutu mata masu ciki kamar 12.
Health infrastructure shi ce basic infrastructure ne.
Ba schools. To wai assembly da kan shi ma, wai in MC zai zo yana zuwa da motorcade ne, ana bashi protection, kuma in ya zo na an kulle assembly da kan shi is not functioning.
Aka ne mai Bullet proof.
This
The assembly itself is not working.
Loading Chani.
Wai the assembly is locked.
Government dai ne. These are the symptoms ko dai signs da ke gwada kamar ba zaman lafiya. Isa government nan ne ya fi intervene more. Kamar kana ce da fi su samu ma intelligence kamar wani abu haka zai happen. Ka gane ko a iya a avert wani abu haka tunda ya happen gade Dole ya kuma raise tension don another side of the faction, ethnic group ko dai tribal groups na kuma su ma sun ce ba su yadda. Ya kawo sabon fada kenan. Tunda dai government na da wanda yake recognize, in dai shine legitimate one nan, they should make sure kamar shi ya saya, don wangan da aka yi wanga tankan even traditional council na ma ba su recognize shi kenan. Su duba government ya intervene.
Amma Nayiri, Nayiri Palace shi ke da sarauta da northern region. So that is my problem, is the Nayiri, what is, look, I am not from what I know of the
Awa ga Mamprusi side naka.
Amma Nayiri,
See the passion da anyan garin take.
Nayiri ke nada sarauta.
Eh, ai shi ne da wanga,
sarauta three northern regions. Kai no kana da wanda ke kai yanzu ga. And the person is still alive. So what is going on? What are you trying to And then the issue is, kaga kamar Mamprusawan nan, the history that I was told, ai mutanen Nalerigun nan ne.
That's the intelligence.
And shi aka kawo su su zo su tanye man Kusasawa suka yake. To yanzu, so what he's trying to say, yana goyon bayan yan garin shi kenan, not the interest of kowa. Ya san kamar Mamprusi wurin da suka fito kenan. Amma dai ba they've migrated and akwai Mamprusawan Bawku, amma asalin Mamprusi sun fito Walewale, Gambaga da sauransu da Nalerigu suka fito. Yanzu kai Nayiri na, so what are you trying to achieve?
So the point here is national security. Ni national security fa ba aikin ku ne kuna chase the radio presenters.
The intelligence should have picked this before,
the TV presenters. I want to make that point. Ba aikin su bane suna chase. Ɛnyɛ mo adwuma ne sɛ mo bɛ chase sɛnkyerɛfoɔ a yɛte radio so ne TV so kasakasa o. Mo adwuma ne sɛ biribi sei ebesi no na mo hu sɛ biribi sei ebesi na mo asɔ ano. Saa na yɛyɛ no. Saa na yɛka sɛ moyɛ national security a, ɛkyerɛ sɛ moyɛ adwuma. Na national security mote hɔ.
Akwai NIB, National Intelligence
Intelligence Bureau.
Duka suna kasan national security.
Da shi ke ce they should
Then that
So the point is that intelligence na ya wanga intelligence ya beat su.
Because aikin nan an doki politics an na yi da shi ba yin aiki.
Because Wokɔ national security officer, ɔmo adwuma a ɔmo yɛ ara ne sɛ ɔmo sosɔ radio station ne TV station to monitor journalists.
Ntɔkwa Whoever will say the government.
And they come at them. That is the work they are doing.
Sure kai.
Me koraa ɔmo ato me nkra.
Ayo, ɛnɛ yɛde wo kɔ, ɛnɛ yɛbɛdi w'akyi mu.
I don't think there's something maybe Nayiri na ke faɗin nan shi da shi ke na da sarautar nan shi kuma yi wangan. Maybe there is something.
Ba ka na da wanda bai mutu ba, you didn't say anything.
I'm being this with this.
If he's the kingmaker.
Who doesn't know that? See, who doesn't know that this Bawku thing? This Bawku thing. Sarakan nan da manyan nan da 'yan siyasa.
Suke
I don't want to. Ban son je second gear. Su ke ciki.
Sun lalata mana
I'm
Wani a kawo peace, shi Nayiri ga zai kawo.
I don't want to Suke ciki.
Sun lalata muna gari. Allah ya isa.
A ce kaman da na da sarauta gwamnati bai sani ba. A wanga da abu da ake yi da releasing ga duka kwamacala ne. Ana dai muna dai na mu ce
ana sa muna.
Da ya ban mamaki if he is really the kingmaker.
He's the kingmaker.
Sai kuma yi shi kuma mun san akwai recognized one da government ya san da zama.
All the three northern regions, the Nayiri is the kingmaker.
Kina ji, aje na Bawku. Je duk wanda ya taba faruwa, kamin ya faru an ji an yi sakaci ne. Sakacin da dayin kuma ana yin shi kan digangan ne.
No, na ya na nga Ba mu so mu ɗauko magana because I learned they give them intelligence.
Gangan.
Me, I'm not bragging, but I have a little bit. I know a little bit about these security stuff. I've lived with a security person. They pick intelligence. If they tell you that this person that I'm talking about, in ya ce muku ku bar nan gurin in the next 5 minutes, in ba ku bari ba, an zo a kwashe ku dukan ku. So then that means the security agencies So the security agencies are losing
Why should even this make news? That's
kina zamnin ga Ga ana duban ki kan TV daga ofisin national security.
are losing the value.
Ana duban ki, ana son ki yi wani magana wano yɛpɛ sɛ wano mfu na ɔmo asɔre ne ɔmo cars akɛseɛ akɛseɛ ne etu akɛseɛ akɛseɛ.
Ai sun faru raina na yi popular ai.
Ɔmo de abɛgu a na
Ba da fada na popular ai.
Youth organizer.
Listen, listen.
NDC.
Why Treasonable comment?
Captain Smart. Allah na yi popular o.
Ne abɛ foul. But things that are happening up there, a ebetumi a jeopardize the security of this country. Ɛno deɛ ɔmo nte da. Deɛ ɔmo te ara ne sɛ Eyi youth organizer bi wɔ Suame, wakɔka nsɛm a ɔno ohu tuo koraa ɔbɛdwane. So, ɔno deɛ kikikiki akɔfa no, yɛde no akɔ court. But the Nayiri you are mentioning, he dines with them. He dines with the politicians.
I'm highly disappointed.
If indeed he has done something against the law, eh? Against the law, let us see him arrested.
Highly disappointed.
Mama mun kye no. Because what he has done, no, I don't think sɛ adeɛ no a ya ne kita Twi haka.
Ai, masu kallon mu.
Abinda shi youth organizer NDC ya yi daga Suame nan.
Eh, guy.
Ban san abinda shi wannan babban da ya nada sarautar nan, ban san abinda shi ya yi nan.
Nayiri.
Yeah, how do I call it? I mean,
Is it not treason?
But not treason.
It's not treason, Treason is too Tall.
No, don't use that word. Don't use that word. I want to say something. In ka ajiye abinda youth organizer NDC ya yi.
In aka ajiye Ah, wait.
Amma wannan bai justify the other.
Da wan ya yi. Da wan ya yi, wan ciki ke da nauyi ya fi wani.
Ah.
Wan magana ya yi o, bai yi ba o. Wan ya yi, ya yi, yanzu Ghana ya tashi ya saya.
Ya fi a kama shi kenan.
Da war haka ya kamata a kama shi.
Questions. What informed his decision?
Dan za ka ce Northern Command, Ghana Armed Forces, an mamaye
Dai government per the release da suka kawo dai da aka
Because if this is a threat to national security, per the release, if this is a threat to national security, we've not heard him, we've not heard his arrest. We should, ya kamaci by now an ji an kama shi. But he dines with them, they can't arrest him. I'm telling you, this thing, this dialogue that we are having here right now, they are sitting at the National Security Office, they are watching us.
Ni na so in popular su zo su daga mu.
And they will send messages to our loved ones to convince us to stop talking about the government.
But it's bad. It's bad. Then that means our security agencies are losing their sense of, how do I say it? Alert. Kamar yadda suke ko ya English na ku fabe ni, I want to put it together.
Alertness.
Alertness. Wannan sense, because gaskiya those are, I said if the person I'm talking about, I don't want to mention, if aka ce this thing will happen in next 2 days ko next hour, it will happen, because me shi kunnin su na kasa. So yanzu what are we doing? But they don't pick qualified people. Ana employ mutane based on your political affiliation. In kullum new party ya sake, ana sake every national security operative.
Job for the boys, security wanga
kaji an compromising ka. The political, an compromising ka.
Hey, bari mu bude phone lines, ina ga yanzu mu ba
In as much as we are calling on the people of Bawku to embrace peace, the government should also do their work.
That's really reactive.
Na national security. Ba kuri ne a yi shiri a sa manya-manyan kotu
da dags, irin jacket da kaga suke sawa kuwa.
In election ya kai, that is where you see the national security working. A yawa su wasu.
Masu kallo, za ku iya kiran mu akan 0553 683 010 da 0555 798 020. In kuka kira, ku rage volume TV set ku saboda mu samu mu ji juna, kuma mu stick to the issues da Allah, kan mu je outside the issue. Abin da sa muke magana Bawku, don gaskiya Bawku dai arewacin Ghana ne, kuma Bawku is a very business district ne, ana bi a je Togo a je a so kaya. Ina zan ce ma abin da ya kama daga Kumasi, daga ta side Bawku ake shigo musu da kaya da shi, ba su zuwa ta Togo.
How long that taron da aka nada sarauta?
Jiya.
How many hours aka yi shi?
Aha, wai san musu.
Eh, how many hours aka, ba ya dari ba, how many hours aka yi shi?
Kamin dai calls ne zo, bari in ba mutane dai maybe A fair picture of abinda
aka kare.
Wai muna da caller online, ba su jira.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya kuke?
A lafiya lau, an tashi lafiya.
Lafiya, Allah ya kare ku.
Amin. Malama Kate kenan ko?
Eh, ina gaishe ku. Ke ma Malam Faro na ce yau ya zama Captain Smart, haka zan kira shi. Saboda ya ce a zuwa kwar ba su da komi, su ke cin su. Suna mugu aiki suna.
Maybe security service nan kama a ja pick form ba. Ana bin nan opening. Kowa ya je ya doki, sai ka bi kan process nan, ka qualify, sai a doke ka. Amma da government ga zo ba, they are being selective.
Duba mutanen da
Ana
Long ta ba wai wanga administration kada bane. Mu cire ɗaya ɗaya
Aban suka sani kamar suna so in ci gaban su. Government na duba vigilante da
Mutane police as part of their achievement. Isa wannan ina ga it cut across political party, police na sa mutane kaza fire service da sauransu nan.
The former MP for Madina, you tell you ya sa mutane fire service.
Muna da caller kuma.
Is he a fire officer?
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam ta'ala barka.
Awa, ya kuri, sunanka?
Wanda kike faɗin nan. Irin kowa ya zo shi ta kan shi yake. Irin bai ganin wanda shi da shi za su fada ce ga wani nan, wallahi su bar wasa da hankalin mu. Su duka su ne. Ba mu roƙi Allah ku ko ku gyara muna situation ne yadda zai yi kyau ko a faɗo haka nan, amma ya bar cewa wani ya ɗauki wani, kowa su duka su ɗaya da shi magana da akwai kenan.
All right. So Alhaji Sani, mun gode.
In wani ya ci MP ma irin mutane pressure da ake bashi ya kai mutane police, don pressure ke zuwa mai kama ya fi e samu aiki ba mutane MP.
aka kai su
Salamu alaikum.
The person is listening to him.
Ina ga mun duba mu magana.
Da Allah kuka kira ta rage volume TV set ku. In kuna sauraron mu kan set nan muna samun problem, amma in aka kira a kashe volume TV nan shi a saurare mu kan phone nan saboda mu samu mu yi fira. Amma dai zaka sa kunni kan what's it called, kan TV nan mun samu feedback.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da Allah rage volume TV set, ina jin feedback.
To, na ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kira?
Sunana Ibrahim Allah, suna kira daga Tema.
Okay, muna jin ka.
Hajiya, Hajiya, kullum malumma mu na roƙon Allah cewa zaman mu kasan mu na tudu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Amma matsalan da ke akwai, wayan mazauna daga cikin wayan da ke bari ba zaman lafiya daga tudu. Allah ji kan Shehu Abdullahi Mai Kano.
Amin.
Kowane lokaci abin da yake cewa kasan mu na tudu Allah ya zaunar da mu lafiya. A lokacin nan sai ba mu fahimci abin da yake nufi ba. Yana neman a zauna lafiya kasan tudu, sai dai mu da muka fito tudu mu rungumi kadaran cewa muna son kasan mu daga gida a zauna lafiya. Amma in kana nan kana tada zaune tsaye, komi ya tashi kai baka te ba, amma kana nuna cewa wayanda ke can nan kar su yadda, kaga ba za zauna lafiya ba.
Sam sam.
Don shi don Allah don Annabi, matasanmu da muka fito muna tsaya ne ko ka fitan mu inda muka fito kenan. Don shi a ringa fada kan da kuke yin nan daidai kenan. Ku ringa fada su fahimci cewa tashin hankalin nan daga nan yake fita zuwa can. To Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Muna gaida ku duka baki ɗaya.
Malam Ibrahim, very important point.
Wala Malam Ibrahim, very, very Malam Fari.
Na san ka taba wurin ma nan.
Daga Alaba, lokacin da fadan North na Dagbonga, kullum an kama mutane, an doki makami.
Ke fuel Accra, Kumasi.
Su suke sayan bindigogin.
Makai makamai.
Makaman ake kai musu suna yin suna yawo.
To what end? That's the question.
Kaka yadda, kaka yadda ne wani.
Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Ya kuri, sunanka da inda kake kira? Ya kuri, rage volume TV kamun mu fara magana. Rage volume TV ka. Reduce the volume of your TV set, please.
It baffles my mind to see the okay. It baffles my mind to see a whole security agency being corrupt in their recruit, in their work, in their everything. A whole security. Oh, the country is very doomed. The country is in a critical condition, which needs to be watched carefully. So please,
Your name and where you're calling from.
this Program, I haven't watched you before. This can be will be hiding at a certain place, waiting for a driver to make a mistake so that they can take money from them. And
Can you just imagine?
That's what they do.
So they are waiting for the incident to happen before they will come and say whatever they want to say and take whatever they want to take.
I have experienced this before.
Oh, this is very bad.
I have experienced what you are saying before.
Keep them very well.
Treat them very well, please.
Okay, You're welcome.
thank you for your good work.
You didn't mention your name.
Thank you.
Your name. Oh, mun lose wannan caller. Da gaskiya ne, laifin su kenan, suna labewa lungu.
Eh, wai su ana kiran shi Atitenkura.
Eh, me kenan?
Atitenkura.
Yasa batun NIB ko dai security apparatus, kamar ka da muka faɗi, they should have their intelligence. Muna da National Intelligence Bureau, NIB, formerly BNI.
BNI.
Ya fi suna da wanga intelligence duka su iya su kami abin ya hafi ma kuntun arrest issue na, saboda don other faction nan kuma suka ji ai su ma bai mu wa alaikum salam. Malam, sunan ka da inda yake kira?
Ina kira ne ana Baba Alhaji.
Na'am.
Wai Baba Alhaji daga ina?
Daga Kumashi.
Okay.
Ya ku sunan ka?
Wai Baba.
Baba Alhaji.
Baba Alhaji.
Kumashi.
Baba Alhaji, okay. Muna jin ka, menene ra'ayinka na? Lafiya lau.
Lafiya.
Muna jin ka na.
Ni ma ka kadan ba a sai lokaci baka ta ba shi dole ta zo shi ma zai shiga da a buƙata. Ina so ne ni so ne a ce su suna kokar da mutane shi mu ne aka musu wannan nauyi ƙarshe muka mu gyara halayen mu.
To.
Sannan mu samu ci gaba wannan.
Mun gode, Baba Alhaji. Wai waɗanda kuma ke bin politicians suke wanga ba su bari zaman lafiya ya zo.
Wai mu gaskiya mu gyara halayen
Sa muna fata dai especially youth nan.
Muke push.
Youth nan, in dai abin ya saya.
Push
Youth nan ne, especially Bawku youth, su za su su tashi, both factions, whether it's Mamprusi, Mamprusi, Mamprugu ko menene dai.
Mamprusi and Kusasi.
Kusasi ne muna da role da zai play. Politician ya zo, zai zo incite wani saboda to his political advantage. Call ga. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Da ka position kanka da kyau, line ka bai da clear, yana break nam.
Sunana Yaro Kupo, ina kira daga Asarboke.
To, Malam Yaro, muna jin ka.
Batu lamarin Bawku dai da sauransu. An ce ana neman zaman lafiya, ana neman zaman lafiya. Abin sarautar da aka na ganga, su kuma sun riƙa nasu, wanda kuma su riƙa nasu, zai kawo zaman lafiya.
Shi ai ya kawo ta da hankali.
Alhaji, ya kuri, Alhaji.
Zai tashi hankali.
Akwai wanda aka
Ce Ghana ga president. Sha na da president biyu, an ya zamna.
A tun da sassa ga su ke riƙe da abin.
Shine na ce ba, kamar example nake baka, kamar Ghana a ce president biyu, mu ya mu samu zaman lafiya.
A'a, wanga ba batu, wanga batun sarauta ne.
Eh, duka presidency mai sarauta ne yayi.
Leadership
Wanga batun sarauta, sarauta
Otumfuo biyu.
Sai na ce a samu Otumfuo biyu.
Okay,
Yayi.
Wanga batun sarautar gargajiya ne.
Ok, Otumfuo biyu, Otumfuo biyu daga ƙasar ya yi.
Abin da zai samu zaman lafiya. Waɗanda su riƙa nasu, waɗanda kuma su riƙa nasu. Zaman lafiya ya zo.
Ah, Bob
Wanga dai.
Don ba su yadda akwai wanda government ke recognize, akwai wanda jama'a kuma garin duka suke recognize.
Ai,
Yasa bai yiwuwa a ce gari guda ko kabilu
Fara
Ina so masu kallon mu wasu su understand kaman ba kowane abu kowane abu akwai tsari kuma akwai dokokin kasa.
Yana da tsarin shi na.
Even ka zo cikin sarauta, ka je constitution Ghana, akwai dokokin kasa da ke nuna yanda ake tafiyar da lamarin sarauta.
Akwai Ministry for Chieftaincy and Religious Affairs.
Akwai duka. So ba wai bane kawai kana zaune shi ka ce ka tashi kai ka nada makanka sarauta. Nan ga kasan Ankarawa ne, ba kai ka tashi gaba dai ka ce ni ne sarkin kaza, she su sun baka dama ka yi haka. Kasan su ne haka. In ba kai ka samu kaman even here da ma ba kasan, for instance, a ce ni ba wali nan ba kasa na bane, sha ce ana da mutane biyu da suke hold kansu as wala chiefs in Greater Accra, kowannen bai kawo zaman lafiya.
Akwai wanda yan state na ke recognize nan.
Balle balle ka je north, kasan Bawku. Bawku ba wani kauye ƙarami bane.
Ba ƙaramin kauye bane.
Bawku is a big town.
It's a town.
Shi a ce
Commercial kuma for
Very commercial.
One way a bashi shi ya nada nashi sarauta, one way a bashi shi ya nada nashi, ai ba twin city bane.
Ko twin city ma ba yi.
Ko twin city, Sekondi da Takoradin, an yi ma an yi shi kan tsari, kan doka ne. Ehe, balle ka ce inda aka cuɗanya wan na
Akwai Mamprusawa, akwai Kusasawa, akwai Musawa.
Maybe understanding shi, Kusasawan su samu nasu daban, Mamprusi kuma su samu
Wannan ne bai yi. Bai yi.
It's like,
Kowane kasa akwai mai shi. Na zuwa Kowane kasa mu ba muna zama nan mu nuna wake da kasa wani Amma kowane kasa akwai mai shi.
Na'am, na'am, na'am.
In an shiga cikin tarihi, an shiga cikin archives, an ga wake da kasan. Inda ake gan laifin gwamnati kenan da manyan kasa, kamar a ce a ga wannan na dagonan da wanda daban ne. Na dagonan dai ba Ba batun kasa ake yi ba, ba fadan kasa ake yi ba, ana fadan sarauta ne, family guda, wa dai ci, wa dai ci.
Two families ke fada. Ko fangai kamata
Amma wan batun kasa ne, kabila biyu, wannan claim, wannan claim, ko ba haka ba? Shi aka rasa wa ya kamaci a ce wan shi ne shi ke cin sarautan wurin kan kabilan shi, kuma kan ownership na kasan. So in this case, I think it is the government. Kuma kewaye ka kewaye ka fita gwamnati.
Amma government na da wanda shi mai recognize, ai ya faɗi cikin release akwai wanda suka recognize by the Council of Chiefs da service.
Wanda to Wani she wani ya tashi ya zo dai na da wani sarauta, kuma da dai na da sarautan shi aka yi shiru haka aka yi aka kare tukunna, aka zo aka release letter, a statement.
Wannan zama non-starter kenan wanda aka nada nan.
Wanda ya zama Non-starter wanda aka yi aka ba su, su suna recognize. Su suna rikicin nan wurin gwamnati ya fito. The lack of intelligence da suka pick ba su yi aiki da shi ba, don mun san sun samu intelligence. An ƙyale ne aka yi, aka yi aka kare da mutane aka fara magana. Jiya wani time, je ka duba time da Ministry of Information suka release statement su nan. Ka duba wani time aka yi wannan abu, wani time aka nada sarautan, wani time aka release statement. The statement came when Ghanaians were showing, ana tofa, ya sunan shi,
albarkacin bakin su cikin magana kamar bai yi ba.
kan magana Ana nuna bacin rai tukunan gwamnati kuma aka zana release aka saki. They knew about it.
Abin da ke bog mind ne, if the Nayiri na kan da ake far shi ne kingmaker shi ke What inform wannan decision da ya je
He's the kingmaker.
Jami'ai.
That's the inda ya fi root cause da ya fi a duba.
Na ce ba Whatever informed it nan na nuna ce maka kaman ba shi da kanshi ya ga kamar ya yi ci karen shi Baya mai komi.
Ba babbaka.
And that is why I'm telling you kaman an san da zama, waɗanda suka san su san da zama, su tashi su doki wani mataki a hana abin ka a yi balle kawo tashi hankali nan. Sun sani amma sun zamana ne suka yi. And the point here is, da ka yi maganan ga duka, ka tambaye kanka, release nan ya zo lokacin da ake nada abin, an ka yada kan shafukan sada zumunta, wato social media. Mu kan social media muka gani pictures da videos na occasion nan da ake yi as it was going on.
Kuma security definitely
As it was going on. So if something can travel to social media, ya je viral, ya je viral, ya kare, mutane su tashi ana magana, tukunan ka samu da government ya release statement on it, then we are doomed. We are Not serious.
Wallahi we are. Ina ga da manya-manyan no, Upper East ne suka tashi suka fara magana.
An fara magana.
Mun ga Cletus Avoka, duka su sun tashi sun yi magana. Wasu professors duka sun yi magana kamar it's not void.
Salma, it became a topical issue even here in the capital before.
Jiya ma yayi press conference.
You go and check.
Ah, jiya Cletus Avoka yayi press conference.
Go and check. Go and check the time the statement ne ya fito.
Sai kullum reactionary ne nan.
Fannin
I don't if we have time, let me quickly read what Cletus Avoka said about the Wai da ta tashi ba.
That should tell you kamar ba don Bacin rai ba ma.
Wai jiya ya yi press conference wai da shi da members, five leading members of parliament from the Kusaug traditional area to register this. Wai, and I quote, "It is unacceptable and should not come from a person of his status." That's the Nayiri. Kamar yadda nake ce wannan kenan. "Such purported enskinment is null and void and will not be recognized by any institution under the 1992 Constitution. The government of Ghana must take every step to ensure the maintenance of peace and security and hold perpetrators of this criminal act accountable." Mr. Avoka said the government has also condemned the issue. That's after these people have, you know, and still in his quote, where the government condemns development in the abunda press release in Lenkina.
Press
That's after these people have had their press conferences and
Reactionary. What we are saying it should be preventive. An samu an pick intelligence. I na da sure sun pick intelligence.
Oh, an pick, an pick.
I mean, yanzu saboda ma yanda yayi easy a yadda labarai, yana da wuya a ce wani na yin abu A bayyane haka.
An ji ba abu ya ba ji ba.
Ko ma ba ji an yi ba.
Cikin palace nan da ba rasa jama'a kuma aka zo aka ta.
Ji Kwesi Pratt ba Adabraka.
Adabraka. Adabraka. To a daidai wannan lokaci za mu kawo ƙarshen shi wannan political segment da inda Jamila Home suke ɗaukan nauyin shi suke kawo muna. Kamar yadda na ce, kana suka feel royal, regal, shi ka je Jamila Home suka samu kujeru da kayan dining set kuma da kuma gado masu sha'awa da in aka shigo gidan kana ga kamar yes, they can smell royalty. Shi ka je Jamila, wasu suke ɗaukar nauyin wannan segment na newspaper review. Na yi wannan newspaper review ne da abokanan aiki na Malam Fari da Jama Muhammad Ibrahim, kuma muka ba masu kallo dama kuka shigo cikin gida kuka tofa albarkacin bakin ku. Still dai ina kira ku turo mana sakonnin ku akan 0596318624. Muna fatan Allah ya kawo mu Bawku zaman lafiya, ga azumi na zuwa. Haka kamar 2-3 years ke ga azumi, ba su samun azumi cikin kwanciyar hankali. Ana ganin mai yiwa this year zai sake, gashi nan kuma.
Za su samu kwanciyar hankali.
Shi yasa Allah, muna roƙon Allah muke yi, Allah ya kawo sauƙin lamarin Bawku, Allah ya taɓa zuciyar masu yin wani abun, Allah ya ko dai za mu tashi ne mu ringa musu saukan Kur'ani su ringa mutuwa ɗaya bayan ɗaya, inda ga abin da zai kawo kwanciyar hankali. An taɓa yi.
Kullum wanga Muna faɗi in ba su suka tashi za su ɗauki mataki.
An taɓa yi. Na ce an taɓa yi musu da Bawku da aka tashi da saukan Kur'ani.
Ba su ɗauki wannan mataki ba, kowane Kur'ani muka sauke bai su da kansu ya fi su tashi.
Su taimaka kansu.
Allah shi ke tanya wanda ya tashi ya taimaka maka shi na.
tashin Tashi ko tashin taimaka maka. A to ka ku manta dai muna streaming live akan Facebook da YouTube. Za mu dan zagaya mu da mu zo mu shigo muku da shirin inda za mu kawo 'yan siyasa a cikin gari da za su zo su
Bar gari ya zama kabila.
Ghost town.
tattauna kan abubuwan da ke tafiya, debt exchange da sauransu, CDD, abubuwa dai na tafiya da dama.